Na Alƙur'ani warattil.
Domin mu san Ƙur'ani da ƙa'idar tajwidi da duk salo na ƙira'a mu san shi don mu yi sa'a warattil.
warattil, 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 Shiri na Alƙur'ani warattil.
Za a biya muku sura ku ko kuna saurara sannan a ce ku karanto malam yana saurara, in an ji kuskuren ku a gyara warattil.
warattil, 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 Shiri na Alƙur'ani warattil. Shiri na Alƙur'ani warattil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri. Muna masa godiya, muna kuma neman taimakonsa, kuma muna neman gafaran shi. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi babu mai ɓatar da shi, duk wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai shiryar da shi. Bayan haka muna shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzon shi ne. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muna sallama ga 'yan uwa masu saurarenmu da masu kallonmu, sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna rana ta Asabar, rana wanda ta yi daidai da 4 ga watan Safar 1440 hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da rana ta 13 ga watan 10 watan Oktoba 2018 miladiya. Insha Allahu za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka sani, shiri na Warattil, wanda wannan gidan TV na Africa TV 3 yake gabatar muku. Da fatan Allah zai ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara musu ƙwazo da basira wajen gabatar da abubuwa na alkhairi wanda zai amfani al'umma da musulunci da musulmai gaba ɗaya. Kamar yadda aka sani, mukan fara da gabatar da karatun Suratul Fatiha Ummul Kitab. Mukan karanta sau ɗaya, sau biyu, saboda a ƙoƙari a kyautata wannan karatun sura saboda muhimmanci da take da shi a cikin rayuwa na ɗan uwa musulmi. Bayan haka kuma mukan karanto abun da muka saba yi na karatu shafi ɗaya, shafi ɗaya da wani abu wanda muke karantawa gwargwadon yadda hali ya samu. Mukan karanta sau ɗaya ko sau biyu gwargwadon lokaci, sannan mu kawo sharhi na ahkam na tajwidi. Bayan haka in Allah ya sare mana za a yi bayani akan kalimat, wasu 'yan kalmomi wanda suke da ɗan ma'anansu yake ɗan nesa, za mu kawo ma'anoninsu. Sannan bayan haka mu ba ku lokaci wanda za ku kira mu saurari karatunku. Sannan kuma in akwai wasu ta'aliki ko wasu gyara da ya kamata a yi a cikin karatun sai a yi gwargwadon hali. Kamar haka insha Allahu zai gabata shirin. Sannan za mu tafi hutun wato rabin lokaci. Bayan haka sai mu ƙarisa shiri insha Allahu tabaraka wa ta'ala. A yanzu za mu fara da karatun Suratul Fatiha kamar yadda aka sani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wannan karatun Suratul Fatiha kenan aka saurara. Yanzu kuma za mu shiga wato muƙarrar wanda za mu karanta na wannan satin, da fatan Allah ya mana muwafaka da dacewa a cikin abin da za mu karanta. Kamar yadda masu kallonmu da sauraronmu suka sani, a mun tsaya a aya ta 7 wanda muka fara daga farkon Suratu Zumar wancan satin da ya gabata, muka zo aya har zuwa aya ta 7 daidai. A yau kuma za mu tashi daga kan aya ta 8 zuwa aya ta 17 insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده. يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. صدق الله العظيم. Wannan karatun da za mu gabatar yau kenan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Yanzu za mu fara muku da ahkam tajwidiyya kamar yadda aka saba. Wato masu kallonmu da sauraronmu za su iya kuma bibiyar mu a wato kafofi na wato yada labarai irin su Facebook da YouTube da sauransu. Za su iya bibiyan mu kai tsaye mubashar wannan shiri da ake gabatarwa yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin wannan sura mai albarka, suratu Zumar, aya ta 8: wa idha massal insana durrun da'a rabbah. Al-insan izharu lamu al, durrun da'a rabbahu. A nan wajen muna da ikhfa al-haqiqi saboda me yana ɗauke da gunna. Sannan ra'un a nan wajen za a kaurara ta, durrun, sannan kuma ga gunna na ikhfa al-haqiqi, durrun da'a rabba, saboda dalun ta zo a gaban tanwini, kuma idan tanwini ya zo sannan aka samu harafi daga cikin harufa na ikhfa, shine ake cewa ikhfa al-haqiqi. Mutum ba zai ce durrun da'a ba, ana so ya tsaya yi gunna a wannan wajen. Wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilaihi, muniban ilaihi. A nan wajen muna da izharul halq saboda babu mai gunna a wajen, izhar kawai, muniban ilaihi. Mutum ba zai karanta muniban ilaihi ba. Ilai harfulin, ilaihi sila sughra, maddu sila sughra. Thumma idha, thumma mimun mushaddada hukmuha izharul gunna. Idha khawwalahu ni'matan, khawwalahu anan muna da aidan maddu sila sughra. Saboda me yasa ake ce mata sughra? Saboda ba ta da madda wanda ya wuce harkatain. Duk wanda ake mata madda wanda ya wuce harkatain ita ake cewa maddu sila kubra, wanda zaka samu akwai alhamza bayan wato an da ya zo a gaban ha'un ɗin. In thumma idha khawwalahu ni'matan minhu, ni'matan akwai mai ainun a nan wajen, mutum ba zai ce ni'matan ba, ni'matan, ya bambanta tsakanin alif da ain. Ni'matan minhu, a nan wajen muna da idgham naqis. Muna Alaikum assalam, barka da ina gajiya.
Daga kan aya. Hello, daga wani kan aya?
Aya ta 8.
Eh?
Aya ta 8, suratu Zumar. Aya ta 8.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Muna ƙara maimaitawa, muna faɗakarwa masu kallonmu da sauraronmu. Muna cikin suratu Zumar, mun fara daga aya ta 8, wato kan rubu'i, wa idha massal insana durrun da'a rabbahu. Suratu Zumar aya ta 8. Thumma idha khawwalahu ni'matan minhu, ni'matan minhu nan muna da tanwin, sannan kuma ga mimun. Idan an samu tanwini mimun kuma ya biyo bayan shi, ana kiransa hukuncin idghamu bi gunna au idghamu naqis. Duka waɗannan sunaye ne wanda ake masa itlaki, wanda kowanne yana wakiltan ɗaya, ko a ce idgham bi gunna ko a ce idgham naqis. Kamar yadda muka faɗa, shi idgham ɗin ya kasu kashi biyu, akwai naqis akwai kuma kamil.
To shi naqis ana masa gunna wanda yana da harfa ƙwaya huɗu, sannan kamil shi kuma ba a masa gunna, yana da harfa biyu. Ni'matan minhu, minhu nan wajen muna da izharul halq, izhar al-halq, saboda me? An samu ha'un, ha'un kuma ha yana daga cikin huruf na izhar guda shida, yana ɗaya daga cikinsu. To idan an samu nunun sai kuma gashi nan ba a yi wato gunna, izhar kawai ake wanda ake bayyanawa. Har malaman tajwidi suke cewa al-izhar lughatan al-bayan, واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة, fidda kowane harafi daga cikin mafitansa ba tare da yin gunna ba. Nasiya ma kana yaɗu, ma maddu tabi'i yaɗu, a nan wajen akwai qalqala as-sughra, qalqala as-sughra, yaɗu ilaihi, a nan wajen kuma mun samu madda yaɗu ilaihi, maddul ja'iz al-munfasil, wanda bambancin shi da muttasil, shi wancan yana zuwa a kalma ɗaya, shi kuma ja'izul munfasil yakan zo a kalmomi wato ƙwaya biyu. Yaɗu kalma, ilaihi ita ma kalma mai zaman kanta, to shi yasa ake ce masa munfasil, wato yana zuwa ne a tsakanin kalma biyu, kamar yadda shi ma idgham yakan zo ne kalma biyu. Yaɗu ilaihi shi ma ana jan shi gwargwadon ja biyu idan mutum yana ƙasuru, idan mutum yana tawassut zai ja 4 zuwa 5, in yana tul zai 5 zuwa 6. Yaɗu ilaihi, ilai muna da harfin lin a nan wajen, min qablu, min qablu muna da wato harful isti'la a nan wajen alqaf, saboda haka gunnan ita ma me za a ɗan kaurara ta, amma hukuncin da yake nan wajen ikhfa, al-ikhfa al-haqiqi, saboda qafun yana cikin huruful ikhfa a ɓangaren ahkamun nunu sakina wa tanwin. In an shiga ɓangaren sifat na huruf, yana daga cikin huruf al-isti'la wanda ake kaurara su. Kuma duk inda huruf na isti'la suka zo, wato bayan an samu gunna, to ana kaurara gunnan kamar yadda harufan ma ake me kaurara su. Yaɗu ilaihi min qablu, min qablu, ita gunnan ita ma za ta zo wato da kauri ba tare da siranta ta ba. Min qablu waja'ala lillahi, waja'ala lillahi andada, nan ma sai a rinka bambancewa tsakanin ain da kuma alif. Waja'ala, waja'ala lillahi, anan mun samu sunan Allah. To in mun duba nan wajen, irin wannan wajen ba kaman waccan ka'idan da muka faɗa ba ne, za a duba kalman da ya zo kafin sunan Allah, shi kalman kansa saboda me ya zo shi da kasra, ya fara da harafi wanda yake da kasra, saboda haka za a yi me, za a siranta sunan Allah a nan wajen. Shine ake cewa tarqiq lafzul jalala, ba za a ce lillahi ba, lillahi a'a, wannan kuskure ne, sai dai a ce lillahi, saboda allamu fi lafzul jalala maksura. Lillahi andadan, andadan, mutum ba zai ce andadan ba, andadan zai gunna gwargwadon wato harkatain ikhfa alhaqiqi. Andadan li yudilla, in kuma mutum ya tsaya andada sai a ce maddul iwad, huwa alwaqfu ala tanwin almansubu fi akhir alkalma. Amma idan mutum zai wuce andadan li yudilla, a nan wajen an samu idgham kamil, idgham kamil, saboda me yasa mun samu tanwin sai me yazo a gaba? Lamun, lamun kuma harafi ne na idgham kamil, wato shigarwa gaba ɗaya ba tare da yin gunna ba. Andadan li yudilla, andadan li yudilla. Muna tare da waye?
من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا.
Da'a rabbahu. Mala Yusuf daga Najeriya, Allah ya saka maka da alkhairi, ka yi ƙoƙari, Allah ya ƙara ƙwazo da basira. Muna inda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ja'ala lillahi andadan li yudilla an sabili.
Liyudilla an sabili. Nan wajen mun samu ikhfa alhaqiqi ha'ilau an sabili. Qul tamatta. Qul a nan hukuncin allam as-sakina izhar, amma wani irin lamun? Lamun fi'il, izhar lamul fi'il. Wannan lamun din da ta zo ana ce mata lamul fi'il bi hukmil izhar. Qul tamatta bi kufrika qalila. Bi kufrika a nan wajen fa'un shi ma za a dan fitar masa da iska saboda yana daga cikin huruful hams, ana fitar masa da iska. Bi kufrika qalilan, sai hukuncin ra ta zo maksura. Idan kanat ra maksuratan turaqqaq da'iman, ko da yaushe idan ra'un ta zo ta kasra ana yi mata me sirantawa, idan kuma ta zo da fatha ko da dhamma ana kaurara ta. Bi kufrika qalila. Muna tare da na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Bi kufrika qalila. Qalila muka ce maddul iwad. Maddul iwad duk inda aka samu wato tsayuwa akan tanwin kuma wanda yake maftuha ko mansub, wato duk istilahi ne na malaman tajwidi ko malaman nahwu suke cewa mansub ko su ce maftuh, suna nufin harafi mai fatha. To idan an samu harafi mai fatha ko tanwin, wato mai tanwin kuma ya zo a ƙarshen kalma aka yi tsayuwa, shi ya zama hukuncin maddul iwad. Qalila. In kuma za a wuce qul tamatta bi kufrika qalilan innaka, nan kuma hukuncin ya canza fi halatil wasli. Assalamu alaikum. Marhaban.
منيبا إليه ثم إذا خول له نعمة منه قال يدعو إليه من قبل
Na'am. Na'am.
وجعل لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Na'am.
قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Na'am. Na'am.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين يعلمون؟
Na'am. Na'am.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Na'am.
قل يا عبادي الذين آمنوا. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة.
Ittaqu rabbakum. Na'am.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Na'am, haka yake.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
An a'buda bi fathi dal. Qul inni umirtu an a'buda Allah.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Na'am.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم.
Na'am. Qul illaha a'budu.
قل لا أعبد مخلصا له الدين.
Na'am. Fa'budu ma shi'tum.
أعبد من دوني. قل
Qul innal khasirina.
إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم ذلك هو الخسران المبين.
Na'am.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. ذلك يخوف الله به عباده.
ذلك يخوف الله بضم الهاء. ذلك يخوف الله به عباده.
ذلك يخوف الله به عباده.
عباده.
يتقون.
Na'am. Barakallahu fik Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai an ɗan samu matsala na shabaka, karatun baya fita da kyau. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙwazo da basira. Sai dai 'yan ta'alika da na wato lura da su cikin karatunka, kamar nan wajen ka ce innaka min ashabin nar. A yanzu za mu je hutun rabin lokaci, da fatan masu sauraronmu da kallonmu za su bibiye mu cikin wannan shiri, kar su yi nesa da akwatunan talabijin ɗinsu.
Shiri na Alƙur'ani warattil,
Domin mu san ƙur'ani da ƙa'idar tajwidi da duk salo na ƙira'a, mu san shi don mu yi sa'a warattil.
warattil, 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 Shiri na Alƙur'ani warattil.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Nurul Haq Quranic and Arabic School katafariyar makaranta da aka gina don samun ilimin Alƙur'ani, Arabiya da boko da more sahihiyar aƙidar musulunci, ƙwarewa a harshen Larabci, Turanci da makamantansu. Ga sashen zama gwanin hadar Alƙur'ani mai girma daga shekara 3 zuwa 9, ƙwararrun malamai ta kowane fanni. Muna da kyakkyawan matsugunin ɗalibai da makwancinsu, kyawawan ajujuwa da abin zama mai tsafta, sashen kula da tarbiyya da tsawatarwa yara wato guidance and counseling. Muna da sashen lura, kulawa da tsaron lafiya, ɗakunan kwanan ɗalibai na maza daban na mata daban, ɗakin girki mai tsafta, abinci mai gina jiki, ƙayatattun guraren nishaɗin yara. Akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Offer, akwai Nurul Haq Quranic and Arabic Birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu na tarho 08038882725 ko 08064207767 ko a shafin mu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicschool.com ko info@nurulhaqquranicandarabicschool.com. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Shiri na Alƙur'ani warattil,
Domin mu san ƙur'ani da ƙa'idar tajwidi da duk salo na ƙira'a, mu san shi don mu yi sa'a warattil.
warattil, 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 Shiri na Alƙur'ani warattil.
Na'am. Muna cikin wato bayyana ahkam na tajwidi na wannan ayoyi da muka karanta muku daga aya ta 8 cikin suratu Zumar zuwa aya ta 17. Muna inda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Sai dai kar mu manta wanda ya karatu kafin nan muna ɗan faɗin wasu mulahazat na karatun da yi domin a gyara nan gaba. Ya ce innaka min ashabin nar, a wajen wannan kafin ɗin ba a so a kawar innaka, innaka min ashabin nar. Sannan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu, ana so a ɗaure wannan ha'un ɗin, yahdharu, yahdharu al-akhirah, a ɗaure shi da kyau, yahdharu al-akhirah. Sannan inda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul ya ibadi alladhina amanu ittaqu rabbakum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da yini, ina gajiya?
Lafiya.
Aiwa, muna tare da waye ne?
Baraka daga Najeriya.
To barka da zuwa malama Baraka. Kina bibiyan mu a cikin wannan shiri ko?
Eh.
Na'am. Kin ji muna aya ta 8, daga nan muka fara cikin suratu Zumar. Na'am, za ki iya karanta mana daga aya ta 8 ko kuma za ki fara daga aya ta 11?
Bismillah.
أعوذ بالله.
To Malama Baraka, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya, Allah ya kuma ƙara ƙoƙari. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa amman huwa qanitun ana al-layli. Amman huwa anan wajen izhar al-halq. Qanitun ana al-layli, ana al-layli anan wajen akwai maddul wajib al-muttasil. Kun ga nan ya zo ne a kalma ɗaya, kamar yadda muka ce bambancin shi da munfasil, shi yakan zo kalma biyu, wannan kuma a kalma ɗaya. Tunda ko a ta'arifinsa ana cewa huwa an yakuna harful maddi fi wal hamzati ba'dahi fi kalimatin wahida. Harful maddi wal hamza fi kalma wahida. Kun ga mun samu alif a matsayin harafin madda, sannan ga alhamza ya zo, saboda haka za a ce masa muttasil, wajib al muttasil. Al-laili, al-laili idghamu. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن.
To Malam Ismail ya fara karatu sai dai ya yanke. Ana al-laili, al-laili muka ce idghamu lamu al. Sadidan wa qa'ima, sadidan wa qa'ima. Nan muna da idghamu naqis. Qa'iman, qa'iman ita ma kalma ce mai zaman kanta, saboda haka zamu ce masa hukmuhu almaddu alwajibu almuttasil. Madda wanda dole ake bayyana shi, saboda ko da mutum kasir yana yi dole zai yi masa alal aqal zai masa madda na wato ja huɗu, shi yasa ana ce masa wajibul muttasil. Qa'iman yahdharu, anan wajen muna da idghamu naqis au idghamu bi gunna. Yahdharu al-akhirah, al-akhirah izharu lamu al akhirata, anan ra'un tana nan da fathanta, saboda haka kar a manta da tafkhim. Kullum muka ce ra'un tana da fatha ko dhamma ana yi mata tafkhim, wato kaurara ko a ce tasmin. Wa yarju, ha ilau yarju za a mai kaurara harafin ra. Rahmata rabbi. Qul hal yastawi, lamu hal, lamu hal wa bal, shi ma yana da babi mai zaman kansa a cikin wato littafi na tajwidi. Qul hal, kun ga mun samu lamul fi'il, sannan kuma ga lamu hal, ana ce masa istifham tunda ne tambaya ne. Hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun, isharu lamu hal. Akwai kuma lamu bal, shi ma yana zuwa da sigan izhar ko kuma idgham. Akwai inda Allah yake cewa hal lakum, qul hal, to in irin wannan shi kuma za a ce masa me? Idgham. Idan lamun ta biyo baya idgham, idan kuma ba lamun bane ko ra, to kowane harafi ne zai zama izhar lamu hal. Yastawi maddu tabi'i alladhina idgham lamu ash-shamsiyya ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Ulu anan wajen babu gunna, kamar yadda mun taɓa bayani a baya, duk inda harafin madda ya zo yana da sukun a saman shi, wato kamar wasalinsa kenan, to wannan yana fa'idantarwa da cewa babu gunna akan wannan harafin, kamar irin ula'ika wa ulatul ahmali, duk wannan ba a masa wato madda, ba gunna ba, wato ba a yi masa madda, babu madda akan wannan harafin madda ko da ta ɗabi'a ko madda ta asali, sai dai a ce ulul albab, ba za a ce ulul albab ba, alala za a ce inna ma ya tazakkaru ulul albab. Albab nan mun samu wato kalkala, muka ce kalkala kuma idan ta zo ƙarshen kalma ana ce mata kalkala kubra, ba sugura ba, kalkala kubra. To nan ita babban kalkala ne saboda ta zo fi halatil waqfi wa fi nihayatil kalma, idan ta zo a ƙarshen kalma ana ce mata qalqalatul kubra. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا. الدنيا إظهار مطلق، إظهار مطلق wanda muka bayani shi ma la khamisa lahu fil Qur'an, su ƙwaya huɗu ne a cikin Alqur'ani. Akwai qinwan, akwai sinwan, akwai bunyan, sannan sai duniya din. To waɗannan su ana ce musu izhar mutlaq. Idan an samu wato Harafin nunu sakina ko tanwini ya zo shi aka samu ya'un fi kalma wahida, to ana ce masa, aka samu harafin madda ko da ba ya'un ba ana ce masa izhar mutlaq, kamar irin qinwan. Kun ga nan an samu wawun ne ba ya'un ba. Sinwan, irin su bunyan, shi kuma nan ma ha'ilau ya'un ne, bunyan. To waɗannan ana ce musu izharu mutlaq. Wa ardullahi wasiya. Ardu a nan wajen akwai tafkhimur ra, Allah taghlizu lafzul jalala, wasi'a. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama nunun mushaddada hukmuha izharul gunna. As-sabiruna idghamu lam ash-shamsiyya, ajrahum aj qalqalatu as-sughra, ajrahum bighairi hisab muna da ikhfa'u shafawi a wannan waje, hisab qalqala kubra. Yanzu za mu ɗan shiga fage na wato ɓangaren alkalimat wanda suka zo a cikin waɗannan ayoyi. Allah yana cewa idan massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai. Muniban ilai, malamai wanda suke fassara kalmomin Alkur'ani suka ce raji'an ilaihi mustaghithan bihi, wato idan mutum a to cuta ta same shi zai zo yana ne roƙon Allah mai neman taimakon shi kuma mai komawa gare shi, zai zamo yana ƙanƙan da kai kuma yana neman taimako ga Allah subhanahu. Shine ma'anar inaba. Daga kalmar inaba ne aka samu muniban, wato mai komar da al'amarinsa ko mai mai da al'amarin shi ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman taimakon shi. Sannan inda Allah yake cewa andadan, thumma idha khawwalahu ni'matan, khawwalahu ni'matan minhu ay a'tahu ni'ma azima, a'tahu ni'matan azima, ai Allah ya mai mayar masa koma bayan wato cutan da ya same shi ni'ma azima, wato ni'ima mai girma. Shine ma'anan khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yaɗu. Assalamu alaikum, muna tare da
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am. Na'am, ci gaba, muna jinki. Thumma idha khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yaɗu ilayhi waja'ala lillahi andadan. Andad wato jam'u ne na nid, wato mufrad ɗin shi shine nid. In an ce andad kuma jam, wato jam'i na wannan kalma ƙwaya ɗaya sai a ce masa andad. Malamai suke fassara shi da amsalan yu'badu min dunillahi ta'ala, wato wasu gumaka ko wasu abubuwan bautawa wanda ake bautawa koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, to ana kiransu andad, wato wasu abubuwa na bauta wanda ake misalta su, ake kwatanta su da Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna tare da
Baraka daga Najeriya.
Na'am, to ke ɗazu kin fara karatu, ki ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Na'am.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله
قل إني أخاف. Ya haƙuri. Na'am. Barakallahu fik malama Baraka, Allah ya saka da alkhairi. Nan wajen ki ɗan kula, wasalin wato kasra ne ko a ce kasratain ba kuma dammatain ba. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin, yawmin azim, ba yawmun azim ba. Da fatan za a gyara, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira. Muna magana a kalma ta andad, muka ce amsalan yu'baduha min dunillahi ta'ala, wato duk wani abu da aka ce niddu, wato kwatankwacin irin wannan abu, hasha lillah a kwatanta Allah da wani abu wanda ba shi ba. To duk wanda suke bautata wani wanda suke kwatanta suke itikadin yana yin abun da Allah Yake yi. To wannan shine ake ce masa niddu, wato sun ɗauke shi a matsayin wato wani kwatankwaci, wato wanda ba kuma haka yake ba, abu ne wanda bai dace ba. Allah yana cewa qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah. Ulul albab, wannan ana fassara shi kamar yadda Allah ji malam Sheikh Mahmud Gumi ya fassara a cikin littafinsa Ulul Albab, ai su ake cewa masu hankali, masu hankalta, masu wato tababburi a cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah an sa za ka je yana cewa ma yadhakkaru wa ma yatazakkaru illa ulul albab, innama yatazakkaru, wato masu ma'abota hankali su suke tadabburi, suke tintintini a cikin ayoyin Allah. Ya ibadi alladhina amanu ittaqu rabbakum lilladhina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sai inda Allah yake cewa kalma ta zulal, lahum min fawqihim zulalun minan nar. Sai malamai na fassaran kalimat suka ce ai atbaqun minha kasira mutarakima, wato hawa-hawa ne na ita wato wuta. Allah ya tsare mu. Zulal ko inuwowi ne masu hawa daga wannan zuwa wannan, kamar yadda zaka je ake cewa tabik na awwal sani har wato hawa-hawa ne, tunda ai ita a jahannama tana da wato ƙofofi daban, laha sab'atu abwab kamar yadda ya zo a wasu ayoyi. To wato hawa-hawa ne na me na shi wato wutan, step ne na wutan gaba ɗaya, wato kuma wanda yake haɓaka ko da yaushe ana me narkon azaba ga masu laifuka. Sannan inda Allah ya ce at-taghut, ma'ana at-taghut shine al-awthan wal ma'budat al-batila. Wa anabu ay raja'u ila Allah, raja'u ila Allah subhanahu wa ta'ala, lahumul bushra. Muna tare da na'am. Wa anabu ila Allah ai wanda suke mai da al'amarinsu ga Allah, suke komawa gare shi. Na'am. Sannan Allah yake cewa fabashshir ibad. Fabashshir a nan wajen muna da tarqiqur ra, الراء إذا كانت ساكنة وسبق حرف مكسور أنا مسا ترقيق. A nan insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu taƙaita a cikin wannan shiri na Warattil. Muna miƙa godiyanmu ga wannan gidan TV da wanda suke shirin gabatar da wannan shiri, kamar su Malam Shahir da sauransu mataimakansa a cikin wannan shiri. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu a cikin lada cikin abubuwan da muka yi daidai, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani haɗuwa ta gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
Shiri na Alƙur'ani warattil,
domin mu san Ƙur'ani da ƙa'idar tajwidi da duk salo na ƙira'a mu san shi don mu yi sa'a warattil.
warattil, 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 Shiri na Alƙur'ani warattil,
za a biya muku sura ku ko kuna saurara sannan a ce ku karanto malam yana saurara in an ji kuskuren ku a gyara warattil.
warattil, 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 Shiri na Alƙur'ani warattil.